Allah ‘yan uwa, ya rahiman zame mini garkuwa. Tsira da salatin annaba, annaba haske budar rayuwa. Alihi da sahabu da ‘yan uwa su ne jigon ma a rayuwa. Masarautar Dala nake faɗi, ita ce jigon ma a rayuwa.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Juyin Duniya. Shirin da ya saba zuwa muku daga gidan rediyon Dala FM muryar zamani, a yi sauraro lafiya.
Allah ya ƙara miki nasara, Allah ya ƙara miki daraja kuma yawa rayuwarki albarka, Hajiya Inna.
To,
Inna tawa.
Yau kuma, Khalil.
To aikin san kullum inna in baka yi mahaifiyarka addu'a ba, wa za ka yi wa? Wa kake da shi? Albarkaki nake nema.
Gaskiya ne, Ciroma.
Ya sawun?
To, na daman dai yanzu da sauƙi, wannan na hagun shi ne dai yanzu ba na iya zuwa.
Kina sa a rarraban ko hannu ki ɗan goggoga a gurin?
Ina sawa. Akwai wani magani yanzu. Wannan abokin Okasha da ya kawo daga Birtaniya, da ya zo ya gaishe ni, ya ce in dinga shafawa.
Gaskiya ne.
In na shafa ina jin daɗi.
To Allah ya ƙara afuwa, Allah ya ƙara afuwa inna. To magana ce tunda kika ce dama a nemo ni mu tattauna da ke. To ina da abubuwan dai da ake gudun ne suka faru.
To.
Muna zaune, kina kallo, kina ganin yadda abu yayi. Mutanen nan ba su bi hanyoyin da ya dace ba, mu da muke 'yan cikin gidan na ɗauki sarautar nan a bamu. Inna sai aka ɗauke ta aka fitar da ita aka je aka ba mutanen Bagwarawa. Kin ga wai sai yanzu aka zo wai ana da na sani, wai ana kallo ana cewa wai abin da aka yi bai dace ba. Tun da nake haskawa nake nuna mutanen nan wannan abin da ya dace shi ya kamata a yi. Ba a goya mun baya ba, ake ganin shiririta nake yi kaza. Yanzu su kansu su wamban su maka ma su ma daki da duk ahalin ma masarautar bindalan abin ya zuwa cike musu a makogwaro. Kin gani?
Ciroma.
Ya za ka yi?
Abin da nake so da kai, da abin da ake nema a gurin Allah addu'a ake yi.
Gaskiya ne.
A ce Allah kai zaɓi mafi alkhairi.
Ya musanya kuma da mafi alheri.
To.
Ana ƙara da ita.
Wataƙila shi Allah da abin da ya duba ya sa aka naɗa wa'yannan mutane na Bagwarawa. Kuma kar ka manta sarautar birnin Dala ba iya na birnin Dala kawai ba. Akwai ‘ya'ya a gidan nan, akwai jikoki, kuma duk sun gaji sarautar nan.
Gaskiya ne.
Don haka ku je ku yi masalaha.
Dawa.
Ni hayaniya ce ba na so.
Inna ba fa ahalinmu ba ne fa na yanzu.
Su ma danginku ne a can baya, kun haɗa dangantaka ta kakanni.
Inna wannan ku kuka sani, ku ne manya da ku akai.
In
Kun san irin taɓargazar da mutanen Bagwara nan suka yi, inna kin sanya aka yi aka raba su da mulkin nan har ya dawo masarautar da muka dinga yi. Makara yayi mu kan mu wa'annan mutanen inna saboda zatin Allah.
To.
Shikenan mu yanzu haka sai mu zo ku da kuke babban ɗaki da mutanenmu da suke gidan sarkin nan, matan Okashi da raguwar barori da ƙwarƙwarori duk sai a fita a bar gidan. Inna billahi azim. Ki da kin san idan Bagwarawa tun da ba anan suke ba suka shigo cikin gidan nan aka zo aka samu shi wannan sarkin nasa aka naɗa shi ya hau karagar nan, duk sai ya watso wa'annan mutanen daga cikin gidan nan inna. An raba mana zumunci.
Yaron nan ne mai unguwa ba?
Shi ne Nasiru, Nasiru.
Da dai mutumin kirki ne.
To, inna lulluɓin biri ne.
Amma na ka san shi mulki yana canja mutum. Ba na tunanin zai zo ya kori mutane a cikin wannan masarauta.
Ni inna wani lokacin sai in dinga tunanin kamar ba kya son mu da sarautar nan inna. Ban taɓa ganin mutumin da ya gaji sarauta ba in ne dinga ƙoƙari ya yadda ta fita daga gidansa, amma ina neman afuwa, aman afuwa inna.
Ku yara ne.
Abu irin wannan a baya tun kafin a bawa kakanku sarauta. An sha wannan gwagwarmaya ana ganin bai dace ba. Har aka zo aka bawa Allah ya ji kan mahaifinku Kinana. Ana ganin shi ma don me don mahaifinsa ya mutu za a bashi, ga ƙannan mahaifinsa kana dai kallo. Ga su ƙaninsa nan su Makama duk suka mara masa baya. Bayan mutuwar Kinana ba a ce ai a bawa Makama ba. Tun da dai yana nan ku ne ba nan amma aka bawa Okasha. To
Wannan ai son zuciya aka yi inna.
Okasha dai ɗan uwanka ne, ni na haife ku.
Amma ai ƙanina ne kuma ko.
Kana nan.
Zuciya san da ba ma nan mun tafi jiyan mahaifinmu aka ɗauko aka bashi.
Kuna gari sai a jira ku. Yanzu da aka yi wannan naɗin, Galadima ba shi ya cancanta ba.
Inna yanzu
Ah, to jakadiya kina ja Kina ja na duhuwa, ban gane ba jakadiya.
Ɗan Mori. A ɗan Magana nake son mi mana ɗan Mori, da man neman ka nake ɗan Mori.
Ina zaki kai ni ne?
Eh.
A'a jakadiya. Ni ba abun ki ja ni ayi magana mu yi magana da ke ba. In je magana ta ɓulla wani wuri. In ce wani abu a ce na ce.
Ha ba ɗan Mori. Ya har yanzu kai magana bata wuce a gunka ba. Eh.
In jakadiya, halinku na sani. Don haka ai magana da ku ku je ku gaya wani.
Ba ɗan Mori, ya za a ka ringa biye wa wannan sahura daga gaya maka magana har yanzu kai baka yarda da sahura ba. Ni wannan mata fa ba hankali ta cika ba fa. Yi haɓa ɗan Mori, maganganu nawa muka yi da kai baya. Ka ji ta fito, amma saboda ita wannan fa ba hankali ta ci, ita da kanta ma kirkiran magana take yi ɗan Mori. Yi ɗan Mori, kuma wannan maganar da ka taɓa gaya min ta batun marigayi Sarki Okasha, ka ji ta fito a gidan nan?
A ba ta fito ba.
A to ɗan Mori, ka yadda da ni.
Abin da yasa kika gani ke baya baya lamarin ku ne. Abin ya gigita ni, na ji ba daɗi a wancan karan, amma ba matsala. Yanzu me ke so ki sanar da ni?
Yawwa ɗan Mori, na biya maka da alkhairi ɗan Mori, abin da nake so in tambaya ce daman nake so mi.
To Allah sa na sani jakadiya.
Kana jin wata kitamarmara a gidan nan ɗan Mori, wai daga jin sarautan nan ba a gidan nan aka bayar ba. Fulani Mazuga za ta tattara komai da komai ta bar gidan nan. Shine nake so daman in ganka in tambaye ka.
A'a jakadiya, ban san da wannan maganar ba. To amma ke a ina kika ji maganar nan?
Shi yasa ai na ce a nemo min kai in sanar da kai. Wannan magana ta ce za ta kwashe komai, kai ka ce ba ma ka ji maganar nan ba.
Inna lillahi wa inna wallahi jakadiya ban ji maganar nan ba.
To ashe hadda cewa za a ba ta kuba za ta shiga ɗakin marigayi mai martaba, za ta kwashi abin da ta kwasa ta bar gidan nan.
Wai fulanin taɓa da haka?
Fulani Mazugal.
Fulanin da kanta? A'a jakadiya, to ya za a yi inna ta bari a yi wannan katobara?
To wani inna? Ni ɗan Mori, to innan ma ita fulanin da innan ta ce za ta tafi.
A'a, to innar ina za ta je? Ya za a yi ta bita?
Mazugal ɗin mana, ai da ita za ta tafi mazugal ɗin da kayan da za ta shiga su iba, yanzu haka kuba ma take so a bata.
To ke daga wace majiya kika jiyo inna za ta bita, jakadiya?
In gaya maka ɗan Mori, wallahi na zo wucewa na ji da yaya mai kudandan da Fulani Mazugal suna wannan magana.
Jakadiya ki ce laɓa kika yi mutu.
A ni ba laɓa na zoyi ba fa, wucewa na zoyi. To da na ji wannan magana na ce kai, abin ya dame ni, na ce sai na nemo ka na gaya maka wannan magana.
To tsaya jakadiya, abu dawa dawa kika faɗa wa wannan magana da kika ji?
A'a ni fa kai kaɗai na gaya wa fa.
Kin tabbata jakadiya?
Tai kaɗai, to wa nake zuwa ɗebo zance in gaya wa in ba kai ba ɗan Mori?
To jakadiya abu, wannan magana ki riƙe ta sosai. Kada a kuskura a ji maganan nan daga bakin ki ta fito, don wannan magana babbar magana ce. Kuma magana kike yi ta za ta shiga ɗakin mai martaba ta kwashe abubuwa, kayayyaki na al'ada, kuma daɗin daɗawa har ta tafi da mahaifiyar sarki.
Har da inna za a tafi.
To don haka wannan magana ki riƙe ta, kada ki kuskure ki faɗa wani.
Ni daman ba wanda na gaya wa ɗan Mori. Daman ni tambayar da na yi maka ɗan Mori, ka san da zancen, in baka sani ba to ka rufa mana asiri.
Tuba nake inna, duk wani zance kun san sarauta ni ba na son dinga baki tarihinta. Babu ko ta doka ko wata masarauta
Har kai ne za ka bani tarihin sarauta in haife ka a cikina.
Tunatarwa nake, Allah ya baki haƙuri, Ubangiji Allah ya baki haƙuri.
Ciroma. Ba na son tashin hankali yanzu dai. Eh,
Akai magana ko? A'a, ki haƙuri, sannu, ya haƙuri, ya haƙuri.
A nan gidan.
Ai na gaya miki ne saboda abin ya riga ya ƙure inna. A'a, dan girman Allah ki haƙuri.
Kai ne ga kai 'yan
Ai kar daga baya ne ki ji an je ɗin to kan ki kira wannan tun.
Kotu,
To ai inna magana ce ta bin haƙi. Dan Muhammadu Rasulullahi.
Baka canja ba har yanzu, Ciroma.
A dubi mai gaskiya ne a ba mara gaskiya.
Gaskiya,
Inna kotu in ta dan Allah ki daina kukan nan, dan Allah, dan Annabi ki daina kukan nan inna.
ilaha illallah. Wannan abin nake gudu duk nasiha ta baka ji.
Na tuba. Na tuba inna.
To in dai ni na haife ka, ka janye maganar nan.
A'a, dan Allah, a'a inna, dan Allah ki bari, dan girman Allah ki bari.
Ka janye.
Ba a zuwa kotu a kai ƙara a janye inna, ke kin fi sani.
Na gaya maka.
Ko ba haka ba ne ba, abin da shari'a ta yi. Sannu inna, sannu inna, sannu, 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 sannu. In Allah ya yarda da abin da kotu ta zo da shi muƙaddari ne.
Ciroma, duk nasihan da Kinana yake muku ni in muku. Duk abin da kake duk ƙiyayyarka da mutum babu maganar hukuma.
Inna idan an zalunce ka, an ce ka nemi hakkinka.
A yi maslaha a cikin gida me aka yi maka na zaluncin ka gaya min, Ciroma.
Inna ba abu daidai ba ne, ba abu ƙa'ida ba.
To ban yadda ba, ban yadda da wannan magana zuwa kotu ba, kuma ka turo min Wambai.
Ya ce ya daina shiga sabgata, ni ma na daina shiga sabgarsa.
Wambai ya zo. Ka aika a kira min shi yanzu umarni ne maka.
To inna.
Wambai dai ƙanin Kinana ne shi ma.
Gaskiya ne.
Dole ka yi musu biyayya, kai ne ɗansu.
Gaskiya ne. Su ma sun yi Allah wadare da wannan abun wallahi.
Ba su suka haife su ba.
In ya zo kika tambaye shi ina wallahi zaki ji shi ba baya so baya ƙauna.
Ka turo min Wamban. Amma maganar kotu ba da yawuna ba.
Za a ga abin da shari'a dama ai sabanin hankali ce inna.
Na dai gaya maka, na gaya maka.
Insha Allah.
Je ka kira mun Wamban.
To inna kafin tafi da Allah a taimaka ina roƙon bara da addu'ar a samun albarka kan tafi inna.
Allah ya kare ku.
Amin.
Allah ya muku albarka ba na son fitina dukanku.
Mu da suwa. Dawa dawa.
‘Ya'yan musulmi baki ɗaya.
To inna.
Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya tsare ku.
Amin. Har da mutanen ɓagoran dukkin ma addu'a tana ciki inna.
Ai ‘ya'yan musulmi na ce ko shashasha za ka mai da ni.
Wai ai tun na ga su kutse suka yi.
To je ka.
To Allah ya albarka. Allah ya albarka. Na barki lafiya. Za a kawo miki, kina son a kawo miki ɗatan ne saboda ki dinga sa a miyar ko da ɗan shi hun ƙaramin?
A daka min dai da ɗan wannan ɗin.
To.
In dinga sawa a miyar tuwo na.
To inna insha Allah duk za a haɗu har da hun ƙaramin.
To, ka ce a yi min kwaɗon rama.
Insha Allah. To na To inna. To Allah ya so yadda. Zan da kaina ma zan kan Allah yadda. Allah yadda. Kai Tanimu. Abubuwa da zo sabe masu rikice masu yin zaɓe ne ya ƙwace. Na magana ki markaki ɗaya mu tattauna magana nan mu kammala ta a nan gurin.
Wallahi, wallahi Allah, wallahi ba zan dawo ba.
Sai mutane sun zo sun ji abin da muke ciki.
Allah ya taimake
Marka.
Dole ne ko
ranka daɗe.
Kai me?
ka haife ni ne, in ka haife ni neman
Kuka na ji kana yi, me ke faruwa?
Me ruwa ka aka tume ni dan me?
zafi.
Me ya alaka ta da ne?
Tsaya dakata na ƙara zo mu tafi.
Kin ga tsaya a marka dan Allah tsaya dan girman Allah ki tsaya dan Allah ki tsaya mu karasa zancen nan.
Wallahi, billahi la'azim,
Magana ce kin gane ni da abin da nake faɗan na janye din yaya za a yanzu ki je ki ibo min kayan ki kamun.
wallahi ne ba zai yiwu ba.
Me?
Aikin ba dole sai na bi a hankali ba.
To da Allah da kin ganna lalaba ki zaki dinga min irin wannan abubuwan ne?
To da haifa ta kai, haifa ta kai da sai na kai zo, sai na tsare.
Me haka ne? Dan me zaki dinga min irin wannan ne? Eh, dan me?
Babu kutu.
Me?
Dama ba ni na kaka gidan nan ba.
Babu kutu.
Dawo dawo a tsaya me haka ya zaki ɗauke min shi?
Wallahi na janye.
A ba zai yiwu ba kai kuma shiga daga cikin nan shiga.
Idan ban shiga gidan ba Allah ya tsina
Tana take yi.
Can daddana ma ashar ma ku ci ne kai.
albarka. Wallahi idan
Ranka ita ta kawo ni wajenka.
Na kira kawo kan ni kuma na ya zaki dinga bari muna rigima a gaban wanda bai isa ba marka yana ji muna sa in sa.
kai zo da Allah. Billahi alazim. Wallahi ya isa.
A tsaya dawo na janye yanzu ya za a yaushe zaki kawo ya haƙuri ya haƙuri.
Wallahi tallahi ya isa. To ka bani shi aro mai magana.
Ba ki tafi da shi ba ki ce Allah.
Eh, da Allah ban sani ba.
Wallahi marka kike cuta ta wallahi a rayuwa.
Wallahi ni ma ka cuce ni wallahi.
Tun da na fara mu'amalar rayuwata lafiya lau nake tafiya amma sai da ke na fara samun matsala.
Wallahi.
Abun kunya yanzu ka dala fita to je ko je ƙofar
Wallahi ni ma tun da na haɗu da kai na rantse da Allah.
Ranka
gida.
Wallahi sai da na wannan.
Ka je ƙofar gida zan zage ka waye kai waye babanka.
ta sace da Allah.
Wallahi zan dura ma a shari'a ɗale ni.
A gaban irin waɗannan mutanen zaki bari mana irin wannan abubuwan yaran mu barorin mutane muna daga murya muna daga harshe.
Na yi da Allah. Ina ruwana.
Na ruwa na da barorin da kake asara kake ni asarar nawa ne da kai banda cuta da zalunci wallahi wannan.
Ok, duk rayuwar da muka yi da ke babu rayuwar da kika amfana da ni na amfana da ke.
Wallahi ban amfana ba. In na amfana ma karɓa abin ka kake yi.
Tsaya to ni ba na son kina kai kawun nan.
To ƙyale.
Kayan za ki kamun anjima?
Wallahi sai ka biya.
Me zan biya barka, me zan biya? A ba marka, a ba marka. Wani irin zalunci ne wannan da bakin hali irin naki. Sunan lalo na dirka miki na baki a hannunki fi sabilillahi. Bukatar nan kuma kin ɗauko kayan nan kin kawo min shi in na zama sarkin nan duk babban burin ki ne gaba ɗaya rayuwar ki tafi za ta zo ta canza fa mu tafi aka ki zama fulani ko?
Ni fa wallahi ba sai da zan yi in fito da kayan nan ba.
Kika ce kuma kin sani ɗazu.
To ai tsaya dakata. Ni shawara ɗaya ce tunda dai ko Allah dai ya zan yi da kai tunda Allah ya ƙaga min kai. Allah Ubangiji ya kasa sanadiyar nima da zan amfana.
Amin.
Magana ɗaya ce.
To.
Ku ba na riga na wannan ko?
Kin ce kin ɗauka tana ɓangaren ki. Buɗewa ce ta rage ki ɗauko kayan nan ki zo ki kawo A gama zance.
ka dakata. Wallahi lissafi na zai kunci.
Eh.
Ba zan iya ɗauko kayan nan ba.
Eh.
Kai na ɗare.
Baba Kutu.
Au kana kusa ashe ɗan matsa.
To.
Je ka ina zuwa. Shi ma wannan.
Eh.
Jarababbe. Ya kasa kunne.
Ina jinki eh. To ba laifin ki ba ne kika sake. Har yaro san mana daga murya a waje. Ki dina fa kyarata me haka? Sa'an ki ne ni? Sai ki dinga raina ni? Haba marka.
Wani irin
shi ina kuttishi yana marka ya haka me haka?
A kai da Allah ka rikice kai kake markashi yana kuttu.
To a gaban yaron kuma sai a dinga rabe abin nan kuma. Muke a tabar taki wata ranki saki murya wata ranki tattakushe ta.
Da Allah da ka tayo shi wannan ba a baba kuttu na zo ba.
To.
Shine ai in yana na ai ƙara rugurgubewa nake.
To kuma ni sai ki ruguje min ki dinga mayar ki irin kala biyu.
tare. Ai gaba ɗaya kawai nake so mai da kaina haka.
Bayan na san ni kina da hankali ba maukaciya bace ki daina fa kyarata da Allah ki daina mun da Allah. Sa'an ki ne ni to?
To shikenan.
A tsaya a dawo ya guri mana ya haka kuma. Yau an yi magana sai ki kuma kin fasa abu. Me haka to?
Ha ba da Allah.
Ina jinki.
Ai fata kai.
Ta.
Yau dama wannan tunda kana so ai wannan abun. Ni abin da nake so da kai ka san ƙara wannan ne tarihi ne zai maimaita kansa yadda muka a gidan masu rangwamen hankali.
Eh.
Ka dai gane ko?
Ban gane ba.
Yadda muka a gidan masu rangwamen hankali.
Mu ɗauko su ɗan abu. Ba ki da hankali?
Yo ka sa na Fulani mazuga.
Gidan sarkin zan shiga Hauka nake yi?
A ɗan more ina magatakarda.
Ah, ranki daɗe, magatakarda yana nan.
To yana ina ka ce yana nan kuma kada na tambaya sai in ganka tare da shi ko ka ce yana nan.
Ah, Allah ya taimake ki yanzu nan muka yi sallah da shi. Bayan kin aiko kira na, na koma kuma sai na ga ban gan shi ba. Shine yanzu in na fita zan dan dudduba shi na san ku bai nisa ba. Amma dai ban sani ba ko ya shiga cikin gida.
To na gani ma daga cikin gidan nake na ɗan leƙo in gani ko dama zan gano shi.
Na'am. A ina nufin wai ko ya tafi can gidansa Allah taimake ki.
Au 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 na gane to shikenan ado dama Fulani ce ta ce a nemo shi. To yanzu sai ka hanzarta a je a waci ko shi ya amsa kira.
To Allah taimake ki da fatan dai lafiya.
A'a to lafiya kalan kenan amma dai Fulani ciki neman shi.
To Allah taimake ki inda kin san wani abu ai ranke dai sai ki faɗa ni sai ki sanar da ni ni da shi duk ɗaya ne Allah taimake ki ko?
Ah dan more to.
Allah taimake ki a sanar da ni. Ai da ni da shi ai duk mu ƴan amanar ku ne ko ba gaskiya ba.
Wannan haka yake to amma dan more ka san me ke faruwa?
Na Allah taimake ki.
Fulani ce. Duk da na san dai ana yin zance na amana da kai.
Wannan gaskiya ne Allah taimake ki.
Ba na ki gaya maka ba kuma zancen nan magana nan ci na take a ciki ne ma. Na rasa yadda zan yi da ita. Abin da ya ke faruwa yanzu na ma dai kasa gaya maka amma bari in daure.
Yawwa Allah taimake ki.
Yawwa wai ka san Fulani so take ta tafi kuwa?
A'a tafiya ina?
Wai mazugal.
To lafiya?
To dan mura ai abin da Fulani ta zo da shi ba mai yiwuwa ba ne.
To menene shi ranke daɗe?
To ta ce duk abin da ke cikin gidan nan dan mura da a tarkato a kai mata ina ka taɓa jin wannan zance ya faru?
To ranke daɗe me za ta yi da shi?
To wai ma tafiyar ma na ce mata ta haƙura ni nan muka zauna da Fulani na ce ta haƙura ta bar maganan wai har da inna ma za ta ɗauke ta tafi da ita. Tana gani ga halin da muke ciki na ɓatan yaron nan salwantan shi har yanzu shiru kake ji.
To Allah taimake ki wai shi wannan tafiya da za ta yi menene ummul abaisin tafiyar ta?
A ummul aba'isan ta an ba bagwarawa sarauta.
To Allah taimake ki wannan sarauta da aka ɗauka aka baiwa bagwarawa da ni da ke duk mun san wannan abun ba mai yiwuwa bane kuma mu ba ma goyon bayan tsarin nan ko ba gaskiya ba.
To dama
Yawwa, kuma mu ba ma goyon bayan tsarin nan.
Da ma ɗan Mori, yaya za a ce wai duk hakiman garin nan na masarautar nan da maƙota wai a ce a rasa za a ɗauki sarauta a ba sai mai anguwa? Kai wannan lamari.
Wannan lalacewa ta yi yawa.
Dan Mori, duk ba wannan ba ma, abin takaicin da damuwar shine ta ce duk wata holama da take a rubuce da a tarkato ta a miƙo mata, abin da yasa take neman magatakarda kenan.
Allah taimake ki. Yanzu a ce Fulani ta tsallake su waziri da wasu manya-manyan hakimai da masu faɗa aji na wannan gida, ta tsallake su ta ce wai aje a karɓo mata holama za ta haɗa ta tafi da shi. Wannan abu ko kina gani ba mai yiwuwa ne?
Ina fa zai yiwu, ni dai ba ni.
Ko ba ku ba ta shawara ba? Allah taimake ki.
Wani irin shawara? Na gaya maka har da ba ta baki ba kai har na masarautar su ma baki na aro na ba ta shi, amma ta yi mursisi.
To, ai shi dai gani nake yi ta zama 'yar gidan nan kuma haƙuri ake yi, ko ba gaskiya ba. Wannan sarauta mu mun faɗa in Allah yarda ba mai yiwuwa ba ce, kuma sarauta sai ta dawo gidan nan.
Insha Allah.
Yawwa.
Insha maka Allah.
To don haka mu ba ma goyuwa da bayan wannan tsari.
Da izinin Allah sai
In ma wannan abu shine ya ɓata mata rai, ta ji gidan ya fita daga ranta, to ta yi haƙuri mu ci gaba da addu'a.
Haba, me za a yi da wannan yaro ma mara kunya wai sarki? To amma dan More, wannan ma ba wannan ba, ka san mene hasasowa nake hangowa? Shine watan idan aka tarkata komai na masarautar nan aka danka wa Fulani ta tafi da shi. To kenan mazugar za ta ƙara mamaye birnin Dala, to ka gani sarautar za ta ƙara ƙarfi can za ta je ta miƙa. Yo to in ba haka ba mene?
To kin gani, to illar kenan, to shi yasa ai ba zai yiwu ba. Ai mazugar ai ƙasa da ƙasa aka raba ai. Kowace tana cin gashin kanta ne. Abin da dai nake so da ke, Allah taimake ki, duk da dai kuna iya ƙoƙarin ku, ku ci gaba da nusashe ta, ko ba gaskiya ba. Ci gaba da rarrashin ta, ana ba ta baki inda wasu waɗanda za su faɗa mata ma ta ji, dan Allah a sanar da ita ta yi haƙuri, ta yi haƙuri, ko ba gaskiya ba.
Ai sai a tuntuɓi inna ko? A ce a gaya wa inna tunda tana shirin za ta fi da innan, sai innan ta gaya mata ta haƙura ta zauna.
To abin da ya kamata In kin bani dama, me zai hana in yi taɓin alli da Makama?
Allah zai yi. Shi kenan, in kaya ya tsinke a gindin ka ba. Dan Mori, je ka ka samu dama ka bincina mashi wannan zance, ai amana guda ɗaya ta ce duk wanda ya ci ta Allah sai ya ci shi ba Allah baya barin maci amana.
To in Gaskiya ne, to in Allah ya
wanda ya ci za ta ci shi.
Allah ya taimake ki, in Allah ya zan je in sanar da Makama halin da ake ciki.
Dalai Allah, dalai Allah. Masarautar Dala muke nufi, ikon Allah ne a cikin gida.
Duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Za ku iya tuntuɓar mu a shafinmu na intanet dalafmkano.com. A madadin hukumar gidan rediyon Dala FM da kuma mataimaka na musamman Ali Wali da Buhari Isa, Abba Ibrahim Lafazi da ya sarrafa na'ura. Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Dala tushen gudu ne, Dala birnin iko, masarauta ce gun ‘yan uwa, mulki ga iko, Dala sun ƙasaita, kwarjini ga haiba, mai dawa kai tari, noma ga kiwo, mai silken yaƙi, da barare tari, mai takobi da mashi,